Masu kallo, yanzu haka ga mu a gidan damben Idris Ɓamɓarewa, yanda wato ga yanda gidan zai koma kamar stadium, kamar yanda masu kallo ke gani. Wannan gidan damben dai ga yanda filin gidan damben yake yanzu, inda matasa suke dambe, ga yanda ake so a maida shi. Ana so a maida wannan gidan dambe tamkar stadium. Gashi nan in kun kula za ku ga an rufe ko ina, an yi rumfa a ko ina, gabas da yamma, kudu da arewa, an rufe ko ina. Masu kallo, na san duk masu zuwa wannan gidan dambe kallon dambe yanzu za ku ga maimakon ku zauna a ranar da, to yanzu fa duk wanda ya zo a inuwa zai zauna ya kalli dambensa hankali a kwance, gabas, ɓangaren kudu, arewa, gurmaɗa, ko ina ka zo yanzu a inuwa za ka zauna. Kamar yadda kuke gani, an maida wannan wuri, za a maida wannan wuri tamkar stadium a wannan lokaci. Na san masu kallo abin zai burge ku, musamman masu zuwa wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa na nan Maraban Nyanya. Abu ne za mu ce zai ba da sha'awa, zai burge 'yan kallo, domin maimakon da ka zo ka zauna a rana, to in ka zo fa yanzu a inuwa za ka zauna. Kuma kamar yadda kuke kallon filin damben, inda wato za mu ce inda matasan suke dambe, za ku ko da a ƙasa kake ko a za ku ga an yi zagaye wajen da bulo, za a cike wurin da ƙasa domin a ɗaga filin, a ɗaga wurin ya zama ko a ina kake za ka iya kallo wurin. Za ka ga 'yan wasan suna sama, kai ko kana ina za ka iya kallo yanda wannan 'yan wasa suke, domin an maida wurin, an maida gidan damben kamar na zamani, kamar yadda kuke kallo. Kun gani dai masu kallo, muna haska muku ɗaya bayan ɗaya kuna gani. Ga yanda kaga in kun kula, bara mu kawo ku ku ga cikin filin damben. Kun ga yanda filin damben yake, inda ake cike shi da ƙasa. Gashi nan masu aiki suna ta aiki. Kuna gani ɗaya bayan ɗaya dai masu aiki suna ta aiki. Gashi nan a inda ake mai da filin da matasan suke bugawa kenan, kamar yadda kuka gani. Kun gani ai da an yi aƙalla kwas uku na bulo, inda ɗaya bayan ɗaya za ku dinga gani. Ga masu aiki nan kuma suna ta aiki, inda suke zagaye wurin, suke sumunce wurin. Kamar yadda muka gaya muku cewa wurin fa an mai da shi kamar stadium, kamar stadium ake so a mai da wannan gidan dambe. Wajen an mai da shi na zamani, mai kallon dambe in ka zo ko daga ina kake abin zai baka sha'awa. Kun ga kamar yadda muka gaya muku, gashi nan a rumfa ce aka mai da ko ina an gine shi. Yanzu nan wurin kun ga kwano kawai ya rage a buga da nan wurin. Gashi nan kuna kallo dai ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda kuka gani nan kuma already ma an riga an buga kwanon, an buga kwano, an sa rafta, an yi komai da komai. Mai kallo sai dai ya zo ya zauna a inuwa hankalinsa a kwance, ko ruwa ake yi ba abin da zai tada hankalin mai kallo. Kun gani dai masu kallo, wannan gidan dambe ne na Idris Ɓamɓarewa. Kamar yadda muka gaya muku, an mai da shi na zamani ba kamar yadda kuka sani da ba, wato ka zo ka zauna a rana ka dinga kallon dambe. Yanzu a inuwa za ka zauna, har ma fankoki za a sa a wannan wuri. Kamar yadda kuke kallo, za a mai da wurin kamar na zamani, kamar za a mai da wurin kamar VIP, kusan ko ina ma VIP za a mai da shi. Masu kallo, kun ga an mai da waje na zamani. Kamar yadda kuke gani wannan rumfunan ma ƙasan su, wato in kuka duba saman, wato wannan wurin da na haska muku, fankoki za a sa. Wato kana zaune kana kallon dambe, iska kuma na hura ka, kaga ba maganar gajiya kenan, kai sai dai ka kalli 'yan dambe suna fafatawa kamar yadda kuke kallo. Don haka masu kallo, zuwa ladi ma an gama wannan aiki. Don haka mai zuwa kallon dambe wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa, kar ka bari a baka labari, musamman kuma ga wani shahararren dambe za a fafata ranar ladin na Ramadan Garba Ramadan, kaftin na Arewa kuma uban fada, zai fafata da Manu Shagon Garkuwan Cindo na Gurmaɗa, yaro mai ɗaukar wahala. Shine wanda zai fafata da Ramadan a wannan ladi kenan. Kuma akwai damben Sha'aban na kudu shi da Garkuwar Kurma na Gurmaɗa. Gashi nan dai muna haska muku ɗaya bayan ɗaya kamar yadda muka gaya muku, wannan gidan dambe ne da ya ɓamɓarewa. Za mu ci gaba da hasko muku yanda wannan wuri zai kasance da kuma inda wannan wuri yake kasancewa. Gashi nan dai kuna gani ɗaya bayan ɗaya, wannan gidan dambe ya koma tamkar stadium, ya koma na zamani. Gashi nan ko ina aiki ake yi, har da ɗakunan masu kwana da sauransu da sauransu. In ka zo ko ka zo ka yi dare ma, ga ɗakuna nan da katifu da fankoki a cikin ɗakunan kamar.
Kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Don haka masu kallo, za mu ce wannan gidan dambe ya zama da gidan damben zamani, ya zama wato tamkar stadium, babu wani wahala, babu wahalarwa. In ka zo kallon dambe za ka tsaya ka kalli dambe hankalinka a kwance, ba cikin rana ba, a cikin inuwa kamar yadda kuke kallo. Gashi nan dai ɗaya bayan ɗaya muna haska muku. Kun ga nan ɓangaren nan inda jamawa suke zama kenan, jamawa inda arewatawa suke zama. Gashi nan yanzu su rumfarsa kawai, kwanan su kawai rage a sa musu kamar yadda kuke gani. Kun ga can inda kudawa ne suke zama, yan ɓangaren yan kallo na kudu su suke, su ma ga nan kwanan su ya rage a sa musu kamar yadda kuke kallo. Nan kuma ɓangaren makaɗa ne gashi nan, da kuma yan kallo na nan ya haɗa kudu, arewa da gurmaɗa, bayan inda makaɗa suke zama ne ya haɗa kudu, arewa, gurmaɗa inda suke zama. Da haka gashi nan an riga shi an rufe shi, gashi nan an buga ma kwano. Ko yanzu ɗan kallo ya zo ba zai zauna cikin rana ba, cikin inuwa yake. To gashi nan, nan kuma nan ma ɓangaren arewatawa ne kuna kallo, nan ma ɓangaren arewatawa ne gashi nan. Kamar yadda kuke kallo muna haska muku ɗaya bayan ɗaya. Masu kallo, wannan gidan dambe da kuma gaya muku gidan dambe ne na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya a daidai wannan lokaci a wannan rana. Kuma ko za mu ɗan samu tattauna da Idris Ɓamɓarewa mu ji irin wannan ƙoƙari da yake yi, bara mu ji daga bakinsa.
Ba masu aiki sannan guda aiki. Aiki yana kyau. Haji Usman ya gajiya, ya aiki?
Ya gida Ɓamɓarewa, alhamdulillah.
A aiki alhamdulillah yana tafiya.
Ne wakili ne na ɓangaren Dambe Warriors.
Eh, aiki na kyau.
Alhamdulillah.
Sunna.
Kamar yadda muka gaya muku za a mai da wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa tamkar stadium kamar yadda muka haska muku gashi nan ko ina gabas, yamma, kudu, arewa an gine shi da rumfa kamar yadda kuka gani. Ɓangaren can ɗin da makaɗa suke zama an gama buga filasta wato kwano. Ɓangaren kuma inda arewatawa da nan ɓangaren na arewata shi ma gashi kwano ya rage, sai nan ɓangaren inda kudawa suke zama su ma gashi nan an gina wato kwano ya rage. Nan kuma kamar yadda muka gaya muku filin dambe ne inda mazaje suke fafatawa, gashi nan an mai da shi na zamani. Kafin wannan ladi wanda muka ce muku za a fafata dambe tsakanin Manu da Ramadan Garba Ramadan a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa, in Allah da za a gama gina wannan. Kamar yadda muka gaya muku na zamani ne gashi nan har step step ake inda zaka hau ka taka kamar yadda zaka hau stadium. To za mu ɗan ji daga bakin Ɓamɓarewa. Ɓamɓarewa, mun ga wannan gidan dambe naka ya koma tamkar stadium, da kuma abokin tafiya Usman wanda wakili ne na ɓangaren Dambe Warriors.
A ka gaya ma masoya kallon dambe na Najeriya gaba ɗaya ko na duniya muna neman taimako. Saboda muna son mu maida abin.
To ai taimako Idris Ɓamɓarewa, wannan ai ka gama samun taimako tunda aikin ka ya zo ya kusa ƙarasa.
A aiki bai kare ba, kana ganin ga wuri?
To Idris Ɓamɓarewa, da farko dai kafin mu tafi ga al'umma masu kallo, me ya ja hankali ya zama wannan wuri ya zama ana so a mai da shi tamkar stadium, ana so a mai da damben ma ya koma tamkar damben zamani?
Eh to ai Hausawa suka ce zamani goma, sarki goma zamani goma. Duk wani abu idan lokaci ya zo ya kamata a nuna lallai an samu ci gaba. Ci gaban abin ake so. Bai yiwuwa a ringa harka ko da yaushe ya zama local babu ci gaba. Wannan ci gaba ake nema kuma in Allah ya yarda za a same ta a hankali a hankali. Saboda ai mun daɗe muna wannan harka kusan shekara 27 muna yi. To amma ci gaban bata zo ba sai yanzu. Saboda haka muna son mutane su taya mu da addu'a da fata alheri, har wanda za su yi amfani da kuɗin aljihunsu. Don ma akwai masu ɗan taimakawa masu ba da 10,000 20,000 wanda suke ra'ayin mu fa. Eh, akwai wanda ma in aka yi magana zagin mu zai yi. Amma ba wani abu, mu hakan ma muke so.
Ɓamɓarewa, wannan wuri gashi nan mun ga an zagaye shi da bulo, an mai da wurin ana cike wurin da ƙasa inda filin masu damben suke fafata kenan, an mai da shi tamkar me za a ya aka mai da wannan wurin haka?
Eh, wannan wurin za a mai da shi a zamanance ne, za a sa carpet da sauransu, har da carpet da katifa ma in ka faɗi ba za ka yi rauni ba.
Har da kafet wanda ko ka faɗi baka ji ciwo ba kenan.
Eh.
To bara kafin mu ɗan zagayo kanka Usman, ga ka a jihar Nasarawa kuma kai wakili ne na ɓangaren Dambe Warriors.
Mala gaskiya ne.
Me ya ja hankalinku wajen wannan wasa, wajen ƙara gyara wannan wasa?
To alhamdulillah rabbil alamin. Mala Ali, kamar yadda ka sani ita dai Dambe Warriors kamfani ne wanda yake harkar dambe tilo ɗaya a Najeriya dai in short a yanzu. Babu wani kamfani da yake harkar dambe yake ɗaukaka dambe yake kawo wa dambe ci gaba irin kamfanin Dambe Warriors. So kuma wani lokaci ne zuwan take da zamanantar da abin. Yanzu in ka duba kamar last month mun yi irin wannan a Kano. Shine first da muka fara yi a Kano. Sannan kuma aka zaɓi ina ne na biyu da za a zo aka ce a to gidan Ɓamɓarewa, Nasarawa State, a to gidan Ɓamɓarewa.
Nasarawa.
To gashi kuma a yanzu alhamdulillah mun kai wajen kashi 80 na wannan aiki exactly yanda muka yi shi a Kano. Shi muka ɗauko kuma nan ma gashi ana yanzu an kai wajen 80% Na wannan aikin. Sannan kuma na biyu, abin da ke so in gaya ma, shi ana so a mai da shi ne kamar ring na wrestling. Kamar yadda ana ring da ƙarfe da komai da foam da duk wani abu da ka sani dai da ake na wrestling.
Amma kai wannan ba lebura ba ne, wannan ɗan iska ne kai.
Eh, duk wani abu da kake aka
Wannan ɗan iska aka ɗauko wallahi. Ya kake haka?
na wrestling.
Dora dora, ci gaba.
To shine dai yanzu akan tsarin da ake.
Kawai ka je ka baza ruwa kawai ka bari yana zuba.
Amma kuma yanzu abin da muke so masu kallo su fahimta, ba wai an ce an ɗauki shi asalin, ka gane, asalin wai damben gargajiya ba ne an mai da shi, a'a, komai yana tafiya da zamani. Kamar yadda mai gida na Ɓamɓarewa ya faɗa, ya ce zamani goma sarki goma, ko sarki goma zamani goma.
Sarki goma zamani goma.
Ka san shi ba buzu ne, shi ba fulatani ne, duk ba bahaushe a ciki.
Yaro na ne, yaro na ne, bawa na ne.
Ɓamɓarewa Usman,
Eh,
Eh.
wannan wuri an ce da ka san mun san dambe ana yi ne in ɗan dambe aka buge ɗan dambe zai faɗi kan siminti ko kan ƙasa. Yanzu an ce har kafet za a sa da soso da katifa, wanda kamar ka san da an ɗan wrestling aka buge ɗan wrestling ko ɗan kuma za ga ya har bouncing yake. Nan ma kamar haka za a mai da shi.
Ƙwarai kuwa, sosai ma kuwa. Yanzu ka duba kamar damben da aka yi, akwai wasan Garkuwar Dutse. Na manta da shi da wasu ya daki ring, sai da ya fita yadda ki karfa yadda ki wayar ring din, sannan ya dawo.
Eh.
Sai da ya bounce din da ya dawo.
Eh.
Eh, kuma akwai ita katifa da za mu sa a gefe saboda ko da mutum ya faɗa kan wannan, ya yake da suna, fulo din na kankar da muke yi, ba wani abu da zai same shi.
Eh. Eh. Eh, zai zama ya faɗa kan katifa.
Eh, eh, insha Allah.
To masu kallo, Ɓamɓarewa, me za ka rufe mana da shi wannan wasa ko ci gaba?
Abin da zan rufe da shi shine a mana fatan alheri, a mana fatan alheri, masha Allah.
To mun gode masu kallo.
Kuma kar a bari a ba mu labari, akwai wasan da za a yi a wannan sati, wasa ne wanda ba taɓa yin irin shi ba a cikin wannan gida.
Kamar yadda muka gaya muku ranar Ladi akwai Ramadan,
Dambe ne wanda za a yi kusan damben naira 600,000 a cikin wannan gida, kar ka bari a baka labari.
akwai Ramadan Garba Ramadan da Manu Shagon Garkuwa, akwai Garkuwan Kurma da wato Sha'aban, sai waye kuma?
Yawwa. Eh, akwai kuma shi Garkuwar Cindo da Jazu.
Akwai Garkuwan Cindo Zazu wanda za a ma dan ne na neman fansa.
Eh, da Jazu shi ma damben naira 150,000.
To Garkuwan Cindo ma mun yi wa da shi na hanya. Masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya barku.
Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mun gode.